Masu kallon Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a shirinmu na fatawa, wanda a yau muka karɓi bakuncin a Malam Hussein Abubakar Usman, wanda za mu kasance da shi tsawon wannan sa'a. Malam, muna maka lale marhabin a cikin shirin.
Ahlan sahlan.
Yan uwa masu kallo, insha Allahu kasan mu na farko na cikin shirin za mu tattauna akan waɗannan kwanakai da muke ciki masu albarka. Daga bisani sai mu buɗe muku layi domin bugowa ku yi tambayoyinku da ma kuma amsa wasu daga cikin tambayoyin da kuke turo mana ta kafafen sada zumunta da ma wanda kuke rubutowa ta rubutaccen saƙo. Malam, idan na dawo gare ka, waɗannan kwanakai na 10 na ƙarshen Ramadan wanda an sha koyar da mu falala da kuma ɗimbin alkhairi da ke cikin waɗannan kwanakai. To kusan in ce 21 ta wuce, an shigo 22, za a dirfafi da uku har zuwa da ƙarshen Ramadan. Me kamata a ce musulmi ya yi na ibada, me kamata ya maida mu hankali, me kamata ya gyara a cikin abin da yake gudanarwa na halayya ta ɗan adam ta yau da kullum da dai sauransu? Wani jan hankali malam za a yi ma al'umma dangane da waɗannan kwanakai da kuma hanyoyi bi a more su?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu na farko dai shine idan Allah subhanahu wa ta'ala ya maka gamdakatar ka riski wata Ramadan, to haƙiƙa ya maka ni'ima babba. Domin Allah ya baka dama ta ƙara ayyuka na alkhairi. Allah ya baka dama na ka tuba daga laifuffukan da mutum yake yi.
Na'am.
Allah ya baka dama na mutum ya rage ayyuka na sabo da yake yi.
Na'am.
To idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma gamdakatar kuma har ka zo ga goman ƙarshe, wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce wanda wasu da dama daga cikin mutane suna fatan su same ta amma ba su same ta ba.
Na'am. Gaskiya ne.
To wannan ya kamata a ce bawa ya yi wa Allah godiya a kai ta hanyar bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala da ƙoƙarin komawa gare shi subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Annabi alaihi salatu wassalam a cikin shari'ar da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da ita, watan Ramadan kamar misali wani gida ne ƙwaya ɗaya. Yani dukkanin shari'ar da aka shar'anta ta a Ramadan, to tana fara ne daga farkon Ramadan zuwa har dare na ƙarshe a Ramadan.
Na'am. Na'am.
Azumi ne, sallah ce, karatun Alƙur'ani ne, kyauta ce da sadaka, ayyuka dangogi na ibada da ake yi, yani suna fara daga duka suna farawa ne daga farkon Ramadan har zuwa dare na ƙarshe a Ramadan.
Na'am. Na'am. itikafi Na'am. Na'am.
To amma kasancewar Allah subhanahu wa ta'ala yakan fifita wani ɓangare na wani abu akan wani, Allah sai ya fifita goman ƙarshe akan sauran gomomi guda biyu da suka wuce.
Na'am.
Musamman cewa a cikin wannan goman ƙarshen fa akwai Lailatul Qadr, wanda yin ibada a cikinta ya fi yin ibada a wata 1000 wanda babu ita a ciki.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam malamai suke cewa ya yi itikafi a goman farko, ya zo ya yi a goma ta biyu, yana neman Lailatul Qadr. Amma da aka sanar da shi cewa a fa goman ƙarshe take, to sai ya tattaro itikafin sai ya dawo da shi goman ƙarshe ƙarshen rayuwarsa.
Gaskiya ne.
Da haka dai goman ƙarshe suna da fifiko saboda suna da maziyya akan sauran kwanakin.
Na'am.
Shi yasa na Aisha Allah ƙara yadda a gare ta take cewa Annabi alaihi salatu wassalam idza dakhala al-ashru ahya al-layla wa ayqadha ahlahu wa jadda wa shadda al-mi'zar.
Mm.
Cewa Annabi alaihi salatu wassalam idan goman ƙarshe na Ramadana ya zo, yakan raya dare,
Na'am.
sannan ya tashi iyalansa su ma a yi wayannan dangogi na ibada da su. Yani ba magana ce ta cewa ni misali na tafi masallaci sallah ba, amma na bar iyalina kuma a gaban TV, na bar iyalina da waya, na bar iyalina suna bacci.
Na'am.
A'a, ba haka ba ne. Aiqadha ahlahu.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi iyalansa.
Wa jadda wa shaddal mi'zar, sannan ya dage ya ɗaure ta zuginsa. Malamai sun yi fassara kala kala. Wasu suka ce abin da ake nufi shine ya ƙaurace iyalansa gaba ɗaya, yani magana ake ta an koma ga Allah subhanahu wataala.
Na'am. Mm. Na'am.
Ko kuma a magana ce ta cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana dagewa a ibadan nan a wannan goman ƙarshe fiye da sauran kwanaki.
Kwanaki, na'am.
Kamar da Imam Muslim ya rawaito daga Nana Aisha, Allah ƙara da gare ta, cewa Annabi alaihi salatu wassalam kana yajtahidu fil ashr al awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi, cewa ya kasance yakan yi ijtihadi, ya dage wajen ibada a cikin wayannan goman ƙarshe fiye da abin da yake a waninsu.
Mm. Na'am. Mm.
To da haka za mu ga cewa misali ibadodin da aka shar'anta a cikin Ramadan gaba ɗaya za su iya imtidadi zuwa ga har ƙarshensa.
Na'am. Mm.
Amma a cikin wannan goma da muka yi ishara baya kaɗan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana keɓance shi da itikafi.
Na'am. Na'am. Mm.
To me itikafi?
Mm. Na'am.
Mutane sun saba a tashi ta masallaci ko a can tafi itikafi.
Mm. Mm.
To shi itikafi, abin da ake nufi da itikafi shine lazimtar masallaci da niyyar ibada.
Na'am. Mm. Na'am.
Mutum ya lazimci masallaci da niyyar bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am.
Babbar manufa ta yin itikafi shine bawa ya manta da duniya, bawa ya saki duniya, bawa ya yanke alaƙoƙi da duniya da halittu gaba ɗaya, ya koma ya ƙulla alaƙa, ya ƙulla kasuwanci da mahaliccinsa.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Wannan ita ce babbar manufa ta itikafi.
Mm.
Wanda wannan yasa za ka ga cewa ya kamata misali wanda zai shiga itikafi a ce dukkanin wasu abubuwa da za su ɗauke mishi hankali ya zanto ya ƙaurace musu.
Na'am. Mm.
Wayoyinsa ne, harkar karance-karancen jarida ne, harkar wace ce, a'a, ya zanto ya koma ga Allah ne kawai, yana so ne ya manta da shugulgula na rayuwa, ya koma zuwa ga mahaliccinsa gaba ɗaya.
Na'am. Mm. Na'am. Mahaliccinsa. Na'am malam.
Yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya raya wayannan goman ƙarshe da su shine tsayuwar dare, sallar dare da aka saba ana yi.
Mm. Na'am. Mm.
Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Abu Hurairah, Allah ƙara yarda a gare shi.
Mm.
Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Na'am.
Duk wanda ya yi tsayuwar Ramadana
Mm.
yana mai imani ga Allah, yana mai gaskata cewa wannan shari'ar Allah ce, sannan ya yi hakan ne kuma saboda neman lada.
Mm. Mm.
Idan ya haka to za a yafe mishi laifinsa da ya gabata.
Na'am. Allahu akbar.
Yani ya yi abin ne yana imani da Allah cewa wannan shari'ar Allah ce, sannan kuma yana yin abin nan ne don Allah saboda Allah ya bashi lada.
Mm. Lada. Na'am.
Ba magana ce ta cewa misali mun fita mun je mun yi sallar dare ba, al'ada ce ana yi misali, ko kuma ai mu dole sai mun je masallaci kaza saboda can ne ake kaza ko a'a, imanin wa ihtisaba magana ce ake ta lalaba ita bace, magana ce ake ta cewa ka koma ga Allah, ka yi abin nan saboda Allah, kana so Allah subhanahu wata'ala ya baka ladan da yake ba wa masu sallar dare.
Al'ada ce kamar yadda aka saba. Mm. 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 Ba birgewar liman kaɗai da su. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
To duk wanda ya samu haka, Allah subhanahu wata'ala zai yafe mishi zunubansa gaba ɗaya. Hadithi sai ya zo ya sake takhsisin wata falala ɗoriya akan wannan, sai ce man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Mm. Na'am.
Duk wanda yayi tsayuwar lailatul qadri.
Na'am.
Lailatul qadri, wace ce lailatul qadri?
Na'am.
Shine wannan daren da Annabi alaihi wasallam ya ba da labarin shi, kuma Allah subhanahu wataala ya ba da labarin shi a cikin Alqur'ani cewa lailatul qadri khayrun min alfi shahr.
Cikin Alƙur'ani. Na'am. Na'am.
Ita lailatul qadri ta fi wata 1000 alkhairi, yani ibada a cikinta ta fi ibada wata 1000 a wanda ba shi ba.
Mm.
Da za ka yi sallah a cikin lailatul qadri dace da ita, Allah ya karɓi wannan, to misali wanda ba kai ba sai ya yi wata 1000 yana ibada sannan a ce ya kamo ka.
Na'am. Mm. Mm. Kafin a ci. Na'am. Na'am.
Amma kada mu manta cewa magana ce ake ta me?
Mm.
Ta ikhlasi, yawa ta wannan abu ne don Allah ake yi, neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala ake yi.
Imanin wa ihtisaban. Na'am. Mm. Wata. Na'am. Mm.
To Annabi alaihi salatu wasalam ya ba da dokoki, ya ba da ka'ida ta neman lailatul qadari. Ana neman ta ne a wutiri 21, 23, 25, 27, 29.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm.
A cikin wayannan kwanakin na mara a nan ake neman lailatul qadari.
Mm. Na'am.
Lailatul qadari ana raya ta da sallah, Da karatun Alƙur'ani da zikiri da istighfari da dukkanin wasu dangogi na ƙwarab na ibada na ta'a ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda bawa kan iya gudanarwa.
Na'am.
Ya daga cikin abin da ya kamata bawa ya mai da hankali a kan shi a cikin wannan kwanaki da suka rage, musamman ga wanda shi ya samu damar shiga itikafi, shine ya zanto ya kulla alaƙa da littafin Allah.
Na'am. Na'am.
Watan Ramadan wata ne na Alkur'ani.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan.
Na'am.
Cewa shi watan Ramadan shine watan da Allah ya saukar da Alkur'ani a cikinsa. Shi wannan Alkur'anin shiriya ce, bayani ne, fayyacewa ce ga mutane da kuma rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan ka duba akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin azumi da kuma saukar da Alƙur'ani a cikin watan azumi.
Na'am.
A lokacin da bawa yake azumi,
Na'am malam.
ya bar misali abubuwan more rayuwa da yawa, ya bar abubuwa na malazzat na rayuwa, zuciyarsa ta ɗan samu wani ɗaukaka haka, yani wani tacewar zuciya.
Na'am. Na'am.
To idan zuciyarsa ya zanto misali ta samu tatuwa, sai zanto kamar ta samu wani shiri ne haka, wani kintsi ne na fahimtar zancen Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Subhanahu wa ta'ala. Na'am, to malam an riga an samu waya ta fara shigowa, bari mu amsa waya da ta shigo sai mu dora insha Allah.
Tafaddal. Tamam.
Assalamu alaikum Malam Abdullahi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Bismillah.
Hello?
Na'am Abdullah, kana jin mu?
Eh, yana ji.
To bismillah, me ya tambayar ka?
Assalamu alaikum. Malam, ina wuni?
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaba.
Ya an sha ruwa kalau?
Alhamdulillah.
Eh, yana ji.
Abdullahi, sai ka rage sautin talabijin ka ji mu ta wayar da kake mana. In ya so idan ka gama tambayar ka sai ka sake ƙara sautin talabijin ko ka sa shi a shiru.
To, malam, ina tambaya ne a game da azumin sitta Shawwal.
Na'am.
Na'am.
Idan ana bin ka bashi, za ka iya yin, idan ana bin ka bashi, misali ana bin ka bashin azumi guda 10 na farilla, za ka iya yin sitta Shawwal?
Na'am. Na'am. Na'am, to za ka ji amsar da malam zai bayar insha Allah.
Masha Allah, na gode, Allah ya saka.
Aha. Na'am, to yayi mun gode sosai. Aha. To mun gode sosai. Na'am, malam kafin wayar shi Abdullahi ta shigo muna tattaunawa akan batun alaƙar Ramadan da kuma Alƙur'ani, kamar da aka hana mutum ci da sha da sha'awarsa da rana, kamar ana hayya'a shi ne don ya fahimci wani zance ya yi tadabburinsa, musamman a lokacin da ake karanta shi, lokacin ƙiyamul layl, lokacin tarawihi da lokacin da ya sawwaƙa dai.
Alƙur'an. Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Na'am.
Haka ne.
Na'am malam.
Yani lokacin da ɗan adam ya bar misali ciye-ciye, ya guje wasu abubuwa haka na sha'awa da sauransu, to ransa za ta samu ɗaukaka.
Na'am. Na'am.
A lokacin sai ga cewa yani ana shiri ne ko yana hayya shi ne saboda fahimtar zancen Allah subhanahu wa ta'ala. To sai ya dace a ce wannan watan shine watan Alkur'ani.
Na'am.
Yani ɗan adam zuciyarsa ta wanku, ta samu nutsuwa, sai ta daidai da fahimtar mai Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa cikin alkur'aninsa, wanda shi kuma mun sani Alkur'ani Allah ya saukar da shi ne saboda a yi tadabburinsa, saboda a fahimci me Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi dan a yi aiki da shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab.
Anzalnahu liyadabbaru ayatihi. Na'am.
Shi yasa kuma zaka ga cewa shari'a tana hada Alkur'ani da azumi a wasu gurare, kamar da Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa da azumi da Alkur'ani suna yin ceto ranar
Na'am.
Na rage.
alkiyama.
Wani?
Na'am. To malam za mu dawo kan batun azumi da Alƙur'ani suna yin ceto ga mai yin su in muka amsa wannan.
Tamam. Tayyib.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Malam Abdul Aziz ko Abdul, to ina ganin sai an sake duba mana rubutun sunan nan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Suna na Abdulaziz Isa daga Zaria.
Na'am Malam Abdul Aziz. Bismillah. Na wani control sai a duba mana rubutun sunan Abdul Aziz.
Abdulaziz ga yana an rubuta mu Abdulaziz.
Rubutun ne yake bukatan gyara.
Na'am, nace da Allah tambaya na a nan shine.
Na'am. Shikenan.
Na'am, da Allah idan na yi asham sallan dai tarawihi da muke cewa.
Na'am.
Na'am, to da Allah zan iya idan na yi wannan asham ɗin har zuwa liman ya ida na aka yi sallama gaba ɗaya, zan iya tashi da daddare kuma in ƙara wani sallan nafiloli haka?
Nafila. Na'am. To insha Allah za ka ji ƙarin bayani daga wajen malam.
Na'am.
Akwai wata tambayar?
Na gode malam. Allah tashe ku lafiya.
Amin, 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 amin. Mun gode sosai. To Allah ya saka da alheri. Na'am. Malam, kafin tambaya Abdulaziz ta shigo, mana magana akan cewa alaƙar azumi da Alƙur'ani babban alaƙa ce, sannan waɗannan guda biyu sukan ceci ma'abocinsu.
Na'am.
Na jin daga nan sai muka tsaya amsa waya.
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Na'am, Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa Alƙur'ani da azumi suna ceto ga ma'abotansu a ranar alƙiyama.
Na'am.
Azumi zai zo ya ce ya Rabbi, wannan ya hana kanshi ci da sha, ya yi ni saboda neman yardarka, Allah ban cetonsa.
Mm. Na'am.
Sallah ce an baka.
Na'am.
To na gode, na riƙe.
Alƙur'ani ya zo ya ce ya Rabbi, wannan ya hana idon shi bacci, ya tashi yana karanta da daddare, naka Rabbi a bani cetonsa.
Mm.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce an baka.
Na'am, Allah ya saka.
To haka dai akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin azumi da karatun Alƙur'ani, wanda an nake so in ja hankalin mutane cewa inda da mun shiga watan Alƙur'ani ya kamata a ce kowa yana da kaso a lokacinsa da ya ware wa Alƙur'ani.
Mm. Alƙur'ani. Mm. Mm. Na'am malam.
Annabi alaihi salatu wassalam, kamar da Abdullahi dan Abbas ya faɗa cewa Jibril alaihi salam yakan zo wa Annabi alaihi salatu wassalam a Ramadan suna mudarasa ta Alƙur'ani, yani suna karanceceniya.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. To ina ganin malam muna da waya, bari mu dawo sai mu ƙara duba wannan hadithi na madarasa Alƙur'ani da yake gudana da ma'aiki da kuma mala'ika Jibril.
Na'am. Tamam.
Assalamu alaikum Malam Sa'idu Ahmad.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ina muku barka da shan ruwa.
Na'am.
Na godiya.
Yawa muna amsawa.
Kuma ina wa malam sani da zuwa.
Malam yana amsawa.
Ahlan sahlan.
Alhamdulillah. Da Allah tambaya ce da ni malam.
Na'am, bismillah.
Na'am.
Ina tambaya malam insha Allah.
Na'am, bismillah.
Tafaddal.
Ina ganin Malam Sa'idu kamar kana jin mu ta talabijin ne ko?
Na. Eh, a ina kallon ku ne.
Ka ji mu ta waya.
Da Allah malam a tambaya mun malam da Allah.
Ka ji mu ta waya, ka ji mu ta waya. Na'am.
Mu nan Allah ya jarrabe mu da yanayi na tashin hankali jiya Juma'a.
Mm.
To mun zo sallar Juma'a ba mu samu sallar Juma'a ba.
Na'am.
To ba mu samu sallar Juma'a ba sai muka zo za mu yi sallar azhar.
Mm.
Sai muka zo muka za mu yi sallar azhar sai muka yi jam'i. To a cikin mun yi jam'in sai waɗansu daga gefe suke cewa a'a, kowa sai dai ya tasa.
Mm. Na'am.
Shi ne muke so malam da Allah ya taimaka ya warware mana domin yan uwa mu ƙaru gaba ɗaya.
Na'am. Daga ƙasar Katsina ne ko ƙasar Zamfara kake kira?
Allah ya saka malam da alkhairi. A'a, Yobe, Yobe Gaidam.
Yobe? Gaidam? Allah sarki.
Eh, eh.
To insha Allah za ka ji amsa.
Kada insha Allah. Allah ya saka da alheri.
Na'am. Amin, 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 amin. Na'am, malam, kusan har yanzu muna magana akan falalar Alƙur'ani. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sukan yi mudarasa ko tukuri ko musaffan Alƙur'ani da shi da mala'ika Jibril, wanda shi ne amintacce na wahayi da ta wasu ɗinsa ne saukar da Alƙur'ani ya kasance.
Na'am. Tamam.
Wannan kamar yana ƙara nuna falala ta shi Alƙur'ani da kuma ƙuduwa da za mu ɗauka cewa shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam duk ibanun nan da yake, duk ibadodin da yake yi, to ɓangaren tilawa ko karanta Alƙur'ani bai bashi a baya ba, tunda har da wanda ya so da Alƙur'anin suke zama su ƙara nanata shi.
Haka ne. Na'am. Gaskiya ne.
Na'am malam, na'am malam.
To Annabi alaihi salatu wassalam, kamar da Abdullahi dan Abbas ya faɗa, shine Malaka Jibril yana zuwa mishi a kowane dare cikin Ramadan da suke mudarasa ta Alƙur'ani.
Mm. Na'am. Na'am.
To kai ma a matsayinka na musulmi ya kamata a ce kana da wani kaso da ka ware wa Alƙur'ani na lokacinka.
Mm. Na'am.
Mutum ya je ya koyi karatun Alƙur'ani.
Na'am.
Alhamdulillah, karatun Alƙur'ani yanzu za ka iya cewa ya yi sauƙi ba irin da ba.
Mm.
Za ka ce wataƙila sai an je Badawai, sai an je Maiduguri, sai an je ina ne.
Mm.
A'a, yanzu kana zaune a ɗakin ka ma za ka iya shiga irin online programs nan da ake yi, kuma mutum ya koyi karatun Alƙur'ani.
Na'am.
A'a, cikin masallatayya ta unguwarku ba za a rasa halakar da ake yi na karatun Alƙur'ani ba.
Gaskiya ne.
Amma dai yana da kyau a ce bawa yana da wani lokaci da ya ware don karatun Alƙur'ani mai girma, kasancewar muna cikin wata na Alƙur'ani.
Mm. Na'am. Na'am. Allah ya saka da alheri. Na'am, to malam ina ganin a nan bari mu duba wasu daga cikin tambayoyin da aka turo mana ta shafin mu na WhatsApp kafin ko mu zo kan tambayoyin da aka kira aka baka da baka. Mai tambayan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam muna maka barka da zuwa, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malam, ina hukuncin mijin da baya zuwa ƙiyamul laili kuma baya bari matar shi ita ma ta je?
Alhali kuma idan zuwa gidan biki ne baya hana ta ko da za ta jima. Shine kusan dai ina ganin tambayarta.
Asali shine ya kamata bawa ya zanto irin wannan lokuta na alkhairi ya daina wasa da su.
Na'am. Na'am.
Yani abu ne kamar da ake cewa daga bana sai baɗi ko?
Baɗi ƙwarai sosai.
Ba na jin cewa akwai wata unguwa misali cikin unguwannin mutane zaka ce kullum ana tashi a yi tarawihi ko a kullum a ce za ta tashi a yi tahajjudi ko?
Gaskiya ne. Ƙwarai.
To tun da dai haka ne, yani wani abu ne na lokaci, ya kamata ce bawa ya yi iya ƙoƙarinsa ya zo ya halarci wannan abin da ake yi. Idan misali yana ganin cewa shi ba zai zo ya a masallaci ba ne, a'a zai tashi ya a gidan shi ne, a wannan kuma shi kenan wani abu ne daban.
Na'am.
Tare da cewa yin sallar tarawihi ko tahajjudi tare da liman tana da wata falalawa da babu ita idan ka yi ta kai kaɗai.
Na'am.
Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa man qama hatta yansarifa al-imamu kutiba lahu qiyamu layla. Duk wanda ya zo aka yi sallar dare da shi har aka gama tare da liman, to za a rubuta mai cewa ya yi sallar daren gaba ɗaya sallah yake a cikin shi.
Na'am.
To kaga wannan misali wanda ya sallah shi shi kadai a gida bai samu wannan fallar ba.
Gaskiya.
Tamam? To naka da yana da kyau a ce shi a karan kanshi in ba yi yake a gida shi kadai ba, to ya tashi ya zo masallacin nan a yi ta da shi.
Tamam. Na'am. Na'am.
Abu na biyu shine cewa ba zai bar matarsa ta zo masallaci ba ta yi sallah.
Na'am.
Fil asl idan mace ta tambayi mijinta zuwa masallaci ba zai hana ta ba. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa la tamna wa ima Allahi masajid Allah, kada ku hana bayin Allah mata zuwa masallatan Allah.
Masajid.
Musamman da ita da take cewa yanzu in ta tambaye shi zuwa unguwa zai batta ta je, amma ta ce za ta je sallah masallaci kuma ya ce ba za ki je ba.
Na'am.
Sai dai idan akwai wata fitina da yake gudu a zuwanta wannan sallar, to na kuma da haƙƙi hana ta.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa, Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Tambaya ta ita ce malam, macen da take jinin al'ada ya za ta yi ta gabatar da ibadu a wa'annan darurruka da ka ambata masu falala? A wa'annan irin zikirai ya kamata ta dinga yi? Allah ya saka wa malam da alheri. Wani irin zikirai ya kamata ta dinga yi tunda ba ta yin sallah? Allah ya saka wa malam da alheri.
Akwai saɓani a wajen malamai cewa misali mace mai al'ada za ta iya ɗaukan alƙur'ani ta karanta ko ba ta iya ɗauka ba.
Na'am.
To shi kuma misali alƙur'ani shine mafi falala kuma mafi girman zikiri da bawa yakan iya yi.
Na'am.
To amma dai a dunƙule shine dangogi na ibada suna da yawa, kuma zikirai mutlaka ko muƙayyada ba a zo an ce da mai al'ada misali kar ta yi ba.
Ƙwarai.
Misali addu'o'in da aka rawaito cewa Annabi alaihi salatu wasallam yana yi, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, ko kuma dukkan wasu dangogi na addu'a, ko kuma misali dukkan wasu dangogi na zikiri ko na istighfari ko na salatin annabi ko kaza ko kaza, yani wannan duka kina da dama a ce zaki shagaltu da su, tamam, har zuwa a ce lokacin da sarki zai zo miki.
Na'am. Na'am. Na'am, Allah ya saka da alheri. Mai tambaya ta gaba yake cewa malam, mutum ne ake bin shi azumi kamar guda 10 a Ramadan. To idan aka shiga watan Shawwal zai yi wannan azumi sita na Shawwal ɗin ko kuma zai haƙura da shi tunda yana da ramuwa? Ban san ko so ke tambaya sai mutum ya fara yin ramuwa tukunna zai zo ya sita Shawwal ba.
Haka ne.
Na'am.
A cikin ibadodi akwai ibada da take tana da lokaci ƙayyadadde, akwai kuma wadda take lokacin ta yana da faɗi.
Na'am. Na'am.
Misali sittu Shawwal, wannan ibada ce muƙayyada ko mutlaqa?
Muƙayyada ce za a ce.
Muƙayyada ce, yani tana da alaƙa ne da me? Da watan Shawwal ko?
Lokaci wani wata. Na'am.
Ba a ce sittu Zulqa'da ba ko sittu Zulhijja ko sittu Muharram ko waye.
Hajji, Muharram ko Safar ba.
Ramuwa kuma fa daga misali 2 ga watan Shawwal har zuwa cikin Sha'ban, mutum yana dama a ce ya yi ramuwa, duk da cewa dai misali shi ayyuka na alkhairi an fi so mutum ya dinga gaggautawa a cikinsu.
Na'am. Na'am. Na'am.
To idan ya zanto misali kana da ibada guda biyu, wannan lokacin ta ƙayyadajje ne, wannan kuma lokacin ta mai yalwa ne, in za ka iya haɗe su guda biyu a jere to haka aka fi so.
Na'am.
Yani in za a ce zai iya ya rama azumi guda 10 da ake bin shi sannan ya zo ya sittu Shawwal ɗin shi, wannan shi ya fi.
Na'am.
Amma idan ya zanto misali ba zai iya yin wannan ba saboda wani uzuri da yake da shi, babu laifi ya gabatar da wannan sittu Shawwal din.
Na'am.
Sannan shi kuma ramuwar ya ƙoƙari ya rama su a cikin sauran kwanaki na shekara da suka rage.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Sai mai tambaya ta gaba yake cewa idan ya yi sallar tarawihi tare da liman har sai da aka gama liman ya juya, ya samu zai iya tashi da daddare ya ƙara yin wasu nafilfili?
Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da al'ummarsa cewa sallar dare a sanya ƙarshen ta ya zanto shine wuturi. Na'am.
Na'am.
Idan za ka yi sallah misali kana raka'a bibbiyu ko huɗu huɗu, to amma dai ya zanto ta ƙarshe ita ce mai ƙwaya ɗaya, wuturi.
Na'am.
Ina so in yi sallah da liman dan na samu falala ta cewa kutiba lahu qiyamul laila. To mun yi sallah da liman ya yi sallama, yani ya yi wuturinsa ya gama. Ina da dama in tashi in kawo raka'a ɗaya sai ya zanto na warware wuturin da liman ya yi.
Na'am.
Wata mana gane?
Na gane, na gane.
Kaga yanzu idan na tashi can cikin dare zan yi sallata, shikenan sai in gina salloli na kawai biyu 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 biyu. Can lokacin da nake ganin cewa yanzu ya kamata in tsaya ko kuma ina tsoron alfijir zai keto, to sai in raka'a ɗaya.
Na zama ita ce wutiri.
Ya zanto ita ce wuturi.
Na'am.
In kuma ba haka ba, yana dama kawai a lokacin da liman ya yi sallama, shi ma sai ya sallama tare da shi.
Na'am.
Idan ya tashi can cikin dare, malamai suna rawaitowa cewa Abdullahi dan Umar yakan tashi ya yi sallah raka'a ɗaya, sai ya zanto ya warware Wuturin can nasa, sai ya yi biyu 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 biyunsa, sannan sai kuma sai ya kawo ɗaya a ƙarshe.
Wutirinsa. Na'am.
In kuma ba wannan ba, to sai ya zanto kawai idan ya tashi da daddaren ya yi sallolinsa bibbi bibbi bibbinsa, babu laifi insha Allah.
Na'am.
A dunkule dai yana da dama idan ya tashi can ƙarshen dare ya sake yin wasu sallolinsa, sawa'un ya warware wancan wutarin da ya yi ko bai warware shi ba.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri. Wannan Malam Sa'idu Ahmad yake cewa daga Gaidam ta jihar Yobe, jiya sun samu kansu a hali na firgici. Yobe na ɗaya daga cikin yankunan da aka dinga samun tada ƙayar baya na wasu 'yan ta'adda masu kashe mutane da ƙone musu wajen ibada da dai sauransu. Allah ya ƙara kawo sauƙin al'amarin. Sai ke cewa sun samu halin firgici, hakan ya hana su yin sallar Juma'a. Daga baya da aka ɗan samu natsuwa sai aka zo masallaci za a yi sallar azahar. Sai wasu suka ce sai dai kowa ya sallar azahar ɗinsa shi kaɗai, ba su da damar yin ta a cikin jam'i. To shine yake tambaya wanne ne daidai?
Yin sallar su da suka yi a cikin jam'i sun yi daidai.
Na'am.
Domin daidai ke da misali mutanen da suke tafiya ya zanto lokacin sallar azahar ɗin ko lokacin sallar juma'ar yayi, su kuma ba a masallacin juma'a suke ba, sai su yi sallar su a matsayin jam'i.
Na'am. Na'am.
Ko kuma daidai suke da mutanen da suke zaune a inda ba su kai adadin yin juma'a ba, suka sai su yi sallar su a matsayin sallar azahar kuma su yi ta jam'i.
Na'am. Na'am.
Na'am.
To sai ina ganin tambayoyin da suka shigo ta waya sun ƙare, sai dai mu ƙara duba wasu daga cikin tambayoyin da aka rubuto mana ta WhatsApp kafin kuma wasu tambayoyin su sake shiga. Wannan ke cewa assalamu alaikum malam, don Allah mace ce ake binta azumi tana son kuma ta yi sitta Shawwal, sai aka ce mata za ta iya yin niyya guda ɗaya da za ta haɗa azumin ramuwa da na sitta Shawwal ɗin. To amma mai tambayar ta ce ni kuma ina ganin kamar hakan ba zai yiwu ba, azumi biyu da niyya ɗaya, shine nake neman ƙarin bayani.
A babin azumi ba a haɗa niyyar farilla da niyyar nafila a guda.
Na'am.
Ba su haɗuwa.
Na'am.
Yawa wannan niyyar farilla kika yi, wannan kuma niyyar nafila kika yi, amma ki zo za ki yi 2 in 1 baya wadatarwa. Don haka dole ko ki yi Shawwal shi kaɗai ko ki yi ramuwa shi kaɗai.
Na'am.
Ramuwa wajibi ce, sittu Shawwal kuma sunna ce ta Annabi alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Na'am.
Na'am. To ina ganin wannan ba ta yi alaƙa da azumi ba, bari mu ɗan duba wasu daga cikin tambayoyin da suke alaƙa da wannan yanayi da muke ciki. Nake cewa assalamu alaikum malam, don Allah zan iya karatun Alƙur'ani da waya kuma hakan kamar na ɗauki Alƙur'ani ne?
Kamar yaya?
Na ganin kamar application na Alƙur'ani da ake sawa a waya da mutum zai buɗe ya dinga ganin ga safa nan ya gane cewa
Yani yana nufin a cikin sallah ko a wajen sallah?
Eh, to shine kusan bayanin da bai Bai yi ba gaskiya, bai yi wannan bayanin ba.
To ala ayyati hal dai misali
To ina ganin bari mu amsa wannan waya da ta shigo kafin mu juyo kan tambaye shi. Assalamu alaikum warahmatullahi, Malam Yahaya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, bismillah.
Ina muku fatan alheri.
Ya muna amsawa, Malam Yahaya.
Wato tambaya na shine akwai wani bawan Allah ne da zai aika ne, zai aiki wani yaro ne, yaro ƙarami, kuma aikan za a tsallaka kwalta ne.
Na'am.
To shine ya aka ce masa kai wannan yaron da ya yi ƙarami ko zai iya tsallaka kwaltar nan. To fortunately da ya aiki yaron da ya je tsallaka kwalta, sai moto ya buge yaron, sai yaron ya rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shine muke tunanin muke tambayan shi wanda ya aikan yana da kafara ne da zai yi kaman a matsayin kuma kaman wanda ya buge, ko a wanda ya buge yaron ya rasu shine kawai zai yi kafara.
Na'am.
Ne ce wurin mutum ya san kallon.
To insha Allah za ka ji amsa.
Masha Allah.
To mun gode sosai, mun gode sosai. Na'am, Allah ya saka ɗari. A malam, kafin tambayar Yahaya ta shigo, a tambaya ta mai karatun Alkur'ani a waya hannu.
Na'am.
Kamar ina jin suna son su tambaya waya hannu, musahafin da yake cikin waya, musahafi ne za a iya karatu da shi. To ƙarin bayanin da ba su mana ba, buɗe shi a cikin sallah a yi karatu da shi, ko kuma amma sai mu ɗauka a wajen sallah yin muraja'a ko yin takara da shi.
Idan dai misali musafi da yake cikin waya ya zanto babu wasu kurakurai ko wani abu a cikin shi, ba shi da yani laifi a ce bawa zai karatun Alkur'ani da shi.
Na'am.
Balma yana cikin misali ni'imomi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana wannan zamani.
Na'am.
Cewa kana ɗauke da wayarka kana amsa kira, an jima kuma sai ka buɗe ta koma musafi kai ta karatu a cikinta.
Na'am.
Yani kaga yana cikin amfanuwa da wayar ta wajen bin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta wajen da'a da biyayya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala.
To Allah ya saka da alheri. Bari mai tambayar lamba in ya gama, in yana da tambaya sai ya yi, kowa bai da tambaya sai mu wuce tambaya ta gaba. Mai tambaya da ta shigo yanzu yanzu take cewa assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Tambaya ta a nan shine cikin ladabin addu'a an ce ba a haɗa Allah da wani wajen roƙo. Za ka iya cewa Allah ka biya mun buƙata ta don darajar manzon Allah da Alƙur'ani?
Babi na addu'a akwai abin da ake cewa tawassuli.
Na'am.
Tawassuli shine kamun kafa.
Na'am.
Bawa yayi kamun kafa da wasu abubuwa da shari'a ta zo da su wajen biya masa bukatunsa ko kuma wajen roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na'am.
To malamai kuma bisa karanta nassoshi na shari'a da suka yi a babin tawassuli, sun ga cewa tawassuli kala uku ne ko kala huɗu.
Na'am. Na'am.
Akwai tawassulin da mutum zai yi da aikinsa, aikin ibada da mutum ya yi, sai ya yi kamun kafa da shi wajen roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya biya mishi bukatun shi.
Na'am.
Misali, na yi azumi, da na sha ruwa sai na sha Allah saboda wannan azumin da na yi Allah ka yi min kaza, ka yi min kaza, ka yi min kaza. Na yi sadaka, na ce Allah saboda wannan sadaka da ni Allah ka yi min kaza, ka yi min kaza.
Na'am.
Na yi biyayya ga iyaye saboda wannan Allah ka yi min kaza. Yani wannan wani aiki ne na yi sai nake kamun kafa da wannan aikin dan Allah ya biya min bukatuna. Idan mutum yana karanta Alkur'ani ko kuma nasoshi na Annabi alaihi salatu wassalam zai ga ire-iren wayannan da yawa.
Na'am.
Wa idh yarfa Ibrahim alqawa'id min albayt wa Isma'ilu, sai ya ce me? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Na'am.
Sa tubali na ginin Ka'aba ko kuma jaddada ginin Ka'aba da Annabi Ismail da mahaifinsa Ibrahim suka yi, wannan aikin da suka fara sai suka yi tawassuli da shi, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Bal ma kuma sai suka biyo da addu'o'i da yawa a bayan wannan din dai, Rabbana waj'alna muslimain laka wa min dhurriyyatina ummat, zuwa ƙarshen ayoyin da suka yi addu'o'in da suka cin sa.
Sosai.
Rabbana innana amanna sami'na, rabbana alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Cewa Allah mun imani.
Hatta da garin Makka sai da suka mata addu'o'i.
Yawwa.
Wa fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum hikmata wa yuzakkihim innaka antal aziz.
Duka dai misali kaga dai ai aiki ne da suka yi, suka yi tawassuli, suka yi kamun kafa da wannan aikin dan Allah ya biya musu bukatunsu. Akwai hadithin Banu Isra'ila da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin su, mutane guda uku da suna tafiya a cikin tafiya, Sai lokaci ya abin nan dare ya zo ko abin nan, suka samu wani kogo suka shiga, sai dutse ya zo ya rufe su. Suka ce to ai babu abin da zai kuɓutar da ku cikin kogon nan sai dai kowannen ku yayi tawassuli da wani aikin shi nagari da yayi saboda Allah ya buɗe wannan abin. Kuma kowannen sai ya tawassuli da aikinsa nagari.
Ƙwarai. Na'am.
Ɗaya ya tawassuli da biyayyarsa ga iyayensa, ɗaya ya tawassuli da ƙin aukawa alfasha da yayi da yar abin nan kawunsa ko aminsa, ɗayansu ya yi tawassuli da wani karamci da ya wani bawan Allah.
Na'am. Na'am.
Yani suka yi tawassuli cewa Allah ya biya musu bukatun saboda wannan abin nan din. To wannan kaso na farko kenan. Kaso na biyu shine bawa yayi tawassuli da sunayen Allah subhanahu wataala wajen addu'arsa.
Na'am.
Da Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Lalle Allah subhanahu wataala yana da sunaye mafiya kyau, ku roki Allah subhanahu wataala da wannan sunayen nashi. Misali ka ce Allah kai ne al-ghafuru, ka gafarta min. Allah kai ne ar-razzaqu, ka azurta ni. Allah kai ne al-wahhabu, ka bani arziki ko ka bani ƴaƴa ko ka bani kaza, misali da sauransu.
Na'am malam.
Kaga wayannan duk suna cikin babi ne me?
Na malam, za mu sake dawo babin tawassulin. Akwai bawan Allah ko bayar Allah kan layi na waya. Bari mu amsa sai mu koma insha Allah.
Tamam, tafaddal.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To ina ganin wayar ta katse. Malam, kake cewa mutum zai iya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina magana da Africa TV ne?
Eh, Africa TV kika kira.
Salamu alaikum.
Abinda zaki ba, ki rage sautin talabijin ɗinki sai ki ji mu ta waya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina magana da Africa TV 3?
Eh, Africa TV kika kira.
To barka, ina muku fatan alheri ya malam.
To muna amsawa.
An sha ruwa lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya malam, ina da ɗan wani tambaya ne.
Na'am, bismillah.
Fatan malam, akan aiki ne na gwamnati da nake yi. Hello?
Ina jinki.
Muna jin ki.
Aiki ne da aka siya nawa, siya mun aikin aka yi. To kuma aikin da nake yi shi tsakanin inda nake aikin da garin namu da yana da ɗan nisa. Kuma albashin kwata-kwata ba yi da yawa sosai.
Na'am.
Ina kyautatawa kuma ina so in je wajen aikin, amma kuma duka idan zan je wajen aikin ma salarin nawa bai taka wani kara ya karya ba kwata-kwata.
Zai kare a kuɗin mota.
Zai kare ma har ma duk da na yi lissafi a wata ɗin ma zai kai ₦20,000 da wani abu da zan gama shi.
Sai kin yi ciko.
Banda kuɗin abinci. Sai na yi wa shi akautan mu bayani ina so in zo wajen aiki domin aikin da aka ce baka zuwa haram ne kake ci, kuma ina tsoron hakan shine abin da ya razana ni a rayuwa na yanzu.
Na'am.
Kuma da shi nake tallafa ma gidana wajen siyan omo da ɗawainiyar karatun 'ya'yana da rufa ma kaina asiri da sauransu.
Na'am.
Nake wa akautan mu bayani, sai yake ce mun to a wajen aikin shi bai taɓa ganin mutum haka ba, amma zai iya mun bayani dalla dalla abin da yake tafiya. Yace kowane rana idan na zo wajen aiki gwamnati za ta ware mu kuɗin tafiya na da kuma kuɗin abinci na ₦1,400 nake da shi. Ana bani ne? Sai na ce a'a. Sai suka ce to in kyautata, in zai yi in zo in na samu dama, in kuma ba zai yi ba kada in zo. Amma kuma gata malam ina tsoro har ga Allah, ina so a ƙara min bayani akan haka ɗin. Don kuma mai gidana bayi da ƙarfi.
Na'am.
Allah ya taimaka gata malam.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Allah ya rufa asiri.
To za ki ji ƙarin bayanin da za a yi insha Allah. Mun gode sosai. Za ki ji ƙarin bayanin da za a yi. Na'am, malam, ina ganin saboda yanayin lokaci a gurguje wannan mai tambaya ta tawassuli din, mun zo kan yadda mutum zai tawassuli da sunayen Allah kyawawa, tawassuli da ayyukan da mutum ya yi, da dai sauran dangoga na nau'uka na tawassuli.
Na'am.
Na'am, sai kuma muka tsaya amsa waya.
To misali bayan tawassuli da sunayen Allah da sifofinsa shine tawassuli na uku kenan. Tawassuli da addu'ar mutumin kirki wanda yake raye.
Na'am.
Yani mutum yana da buƙata sai ka ce ai akwai wani, wanan nan yana sa ran cewa mutumin kirki ne, da Allah zai je gurin shi ya ce ya yi mishi addu'a.
Na'am. Na'am.
Na fata mala gane.
Ƙwarai.
Kamar yadda sahabban Annabi alaihi salatu wassalam suke zuwa gurin su ce ya Rasulullahi mana addu'a.
Na'am. Na'am.
Ce Rasulullahi, babu ruwa, an samu fari, a roƙa mana Allah ya bamu ruwa.
Na'am.
Wani zai ce Rasulullahi, ba na gani, ina so a roƙa mana Allah ya damu da idona. Annabi alaihi salam ya ba da labarin wasu 'yan aljanna. Ko kashe ya ce Rasulullahi, ka roƙa mana Allah ya sa ni cikin su nema.
Na'am.
To kaga wannan duka babi ne na me? Na tawassuli da addu'ar wani mutum da ke raye.
Ƙwarai.
Wasu malamai suna ƙara wani nau'i na tawassuli, shine bawa ya faɗi yanayinsa da rauninsa sai ya yi shiru.
Na'am.
Yani karamcinka ya Allah, ka san halin da nake ciki. Kamar yadda in ka ɗauki misali wasu daga cikin addu'o'in annabawa cikin Alƙur'ani, za ka ga cewa haka ne. Ya ce wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani yadurru, sai ce me? Wa anta arhamur rahimin.
Ta. Na'am.
Cuta ta same ni, amma Allah kai ne arhamur rahimin. Haka shi kenan Allah ce fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur. Na fata mun Allah gane.
Na'am.
To a dunkule dai misali wayannan su ne nau'o'i na babi na tawassuli da ake yi.
Na'am.
Kana so ka yi tawassuli, ka duba cikin waɗannan yana da, yani akwai abin da ya dace da wanda kake yi, sai ka ci gaba da yin shi. Darajar Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yafi kowa daraja a duniyar nan.
Na'am.
Yace ana sayyidu walad Adam wala fakhr.
Na'am.
Ni ne shugaba 'ya'yan Adamu gaba ɗaya, ba abin alfahari ba.
Na'am.
Ya Rasulullah, za ma ka yin alfaharin sallallahu alaihi wasallam ko?
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma matsayinsa yani ba shi da alaƙa da addu'arka.
Na'am.
Matsayinsa ai nasa ne ko? Ina fata mun gane.
Na'am.
Abin da kake roƙo kuma na mahaliccin duniya ne gaba ɗaya. Amma misali mutum zai iya cewa Allah saboda san da nake wa annabinka, Allah kai mun kaza.
Na'am.
Me yasa? Saboda soyayya ta ga annabi alaihi salatu wassalam ibada ce nake ga Allah.
Na'am. Na'am.
Allah saboda soyayya da nake wa littafinka, Allah kai mun kaza.
Alƙur'ani. Na'am.
Allah saboda karatun da nake wa littafinka, Allah kai mun kaza. Na fata Allah ya bambanta tsakanin abubuwan guda biyu.
Abu na'am ƙwarai.
Yani soyayya ta ga annabi alaihi salatu wassalam wani ibada ce. Da ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in.
Waladi walidi. Na'am.
Na'am.
Na'am, Allah ya saka da kusa. Ina ganin malam a nan za mu da sa'a saboda yanayin lokaci. Akwai tambayoyi guda biyu masu muhimmanci, amma za a ibi mu bashin su saboda yanayin lokaci. Mai tambayar kusan a ce mas'uliya ta kasiriya wajen aika yaron da bai kai tsallaka titi ba, kuma ya tsallaka titi abin hawa ya bige shi, shin wanda ya aikan yana da kafara saboda sakaci da ran wani?
Na'am.
Sai kuma mai tambaya akan, ina jin tambayar ta ɗaya ce amma za a iya cire matsaloli guda uku tun daga sayan ofa ta aiki, bayan saya wa mutum ofa aiki wuya ta hana mutum zuwa aikin, duba ta cewa ta kai larurar da za ta daidai sauransu da insha Allahu in Allah ya ba mu lokaci wani lokaci a amsa musu.
Gaskiya.
A madadin shi wato malam da ya amsa gayyatar mu Sheikh Hussein Abubakar Uthman da kuma Malam Zakariya Sani da ke ɗaukan hoto, sai abokin aiki Abdullahi Umar da kuma Ahmad Ishaq, sai Ammar Muhammad Suleiman da ke jagorantar shirin. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji su ke cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.